Alawa da nake sha gata ake kallanta a matsayin ƙwaya nake sha, ko ina shan abin da yake zai kautar da hankali, ko ina shan wani abu mai kama da maye. Kaga harshe, kaga yadda yake. A'a, Alasan Ado yana shan ƙwaya, ko Alasan Ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine kawai dan a ɓata sunana. Ni ina gaya maka, wallahi al'azimu, Allah ya tsare ni. Hatta neman neman matan nan da masu mulki ko samari ko masu kuɗi suke jin kansu suke yi, wallahi Allah ya kare ni. Allah ya kare ni. Kuma goro ma in ka ga na ci goro, Usman, wallahi al'azimu sai dai in zuciyata ce take tashi. Amma
Honorable, me zaka ce akan wannan bidiyo da yayi yawo da wasu suke tunanin cewa ka sha wani abu ne ko kuma kana shan wani abu a yayin da kake magana?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko ina so ne wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu tsawon rai da lafiya muka kawo wannan lokaci, kuma gashi ya bani damar da mutane irin ku, musamman waɗanda kuke aiki mai daraja na aikin jarida, kuka nemi ku ji ba'asin abin da ya biyo bayan wannan hoto da aka dinga talla da shi a duniya. To, wani abu da zan ɗan yi maka shimfiɗa da shi shine, ba cika baki ba kuma ba alfahari ba, a bin Usman. Wato ni Allah ya jarrabe ni tun daga farko na, tun ina siyasar jami'a, domin na fara siyasa tun daga jami'a, kuma na zo na samu kaina a gidan da siyasa ita ce kamar abin da muka gada na yau da kullum, bayan abubuwan da ake na rayuwa na neman abinci. Siyasa ita ce wadda muka gadi kakanmu yayi, ubanmu mahaifi yayi, mahaifina yayi siyasa har zuwa majalisa kamar yadda ne majalisar nan. Saboda haka wannan ya sa duk wani abin da aka ce ya shafe ni, haka Allah ya rubuta mu, sai kaga yana jawo hankalin mutane, sai ga yana tada ƙura, sai ga yana jawo hankalin masoya. In na soyayya ne, su bayyana soyayyarsu kamar ba za ta ƙare ba. Idan kuma abu ne ya faru na kuskure ko kuma na sharri ake so a yi min, bin Usman, shi ma haka zai tarwatsu ya wuce hankali, a ta tarwatsa shi a duniya. To, ina so ne amfani da wannan dama na yi bayani ƙarara akan abin da ka tambaye ni. Wannan hoto da aka ɗauka, na san a ina aka ɗauki hoton, duk da cewar ban san wa ya ɗauki hoton ba. Hoto ne da na tabbatar suka same shi lokacin da na shiga ta alfarma a matsayina na Sardaunan Rano. Aka yi taro a ranar shekaran jiya domin ƙaddamar da abokinmu, amininmu, Sanata Kawu Abdulrahman Kawu Sumaila don ya yi takara ƙarƙashin jam'iyyar APC a karo na biyu. Dukkaninmu mun halarci taron. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano mai adalci, shi ma ya halarci taron. Ma'aikatansa, kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi duk suna wurin aka yi. Taro ne wadda na alfarma, na mutunta kai. So maganar ma ka je da abu da ya shafi barna, ai akwai mamaki a ciki. To, ni bisa al'ada yau da kullum, Usman, na saba da shan TomTom, saboda yawanci bakina zai wahala ka same ni ba ka same ni ma a cikin mura ba. Kamar wanda yake da pneumonia, ni ban da pneumonia, amma dai kamar mai pneumonia, kullum ka ji ko tari ko dan bakina ya bushe. To sai ya zama na ɗauki maganar shan TomTom a bakina, in sa TomTom a bakina ya zama kamar al'ada. To a wannan rana da aka yi taron nan, ba ma a mota na je ba, ballantana in sa hannu a jacket ko a jakata a mota in ɗauko TomTom da na saba sha in sha. Mun yi tsari ne domin mu ƙayatar, mun yi tsari ne domin mu ba wa mutanen garin Rano mai albarka da daraja wani salo da za su gane muna kishin garin, muna kishin yankinmu, muna kishin al'ummarmu ƙarƙashin masarautar Autan Bawo, domin dukkaninmu nan mu ƙarƙashin wannan masarautar muke, duk da akasi da ake samu da bayanai da ake samu na shari'a da yake nema ya kawo labarai kala-kala, mu muna alfahari da masarautar Rano ƙarƙashin Sarki Autan Bawo. Saboda haka a doki na fito, dawakai ne guda biyar a bayana, ni na shida. Motoci ko motoci na magoya baya a bayana sun fi mota 100, tun daga kan ƙofar gari da ta fito yamma hanyar Rum, in za ka ɓulle ka tafi Jiga, tun daga nan kimanin kilomita 5 haka muka taho da motocin nan a bayana, ni kuma ina kan doki da shigata ta Sardauna. Sannan sauran magoya bayana jama'a bila adadin suna bi na a ƙasa. To tafiyar nan da ne akan doki ta ɗan jigata ni, bakina har ya bushe, kuma na nemi in a kawo min TomTom. TomTom ɗin ne da alawa da aka saba sha, domin in sa a bakina ko yawuna ya ɗan tsinke in samu sauƙi. Kuma idan ka saurara ma, in ka je wurin taron, za ka tarar ina magana ɗin muryata ta shaƙe, na muryata ta shaƙe saboda muryata ba ta fita, ta dashe. Duk yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa nakan yawan shan TomTom. To a wannan lokacin da nace yaro na da yake kusa da ni, "Je ka siyo min TomTom," akan doki fa, Wallahi al'azimu, akan doki aka kawo min alawar, a bainan jama'a aka kawo min alawar. To da ya dawo sai ce da ni, "Ai honorable, ba mu samu TomTom ba, amma ga wannan, sun ce shi ma TomTom ne domin yana iya maganin mura kuma yana da daɗi."
Yana da mint, eh.
Ina karɓan wannan abin kawai sai ce, "Buɗe ka bani guda ɗaya." Wallahi bin Usman, ka gan shi. Alawa ce ban taɓa ganin ta ba ni sai yanzu. An rubuta ice mint, ban ma san sunan ta ba sai yanzu ni, tunda dai wanda na aika yadda jina ne. Yana kawo sai ce shi, "To buɗe ka ɗauko mu guda ɗaya." Yana buɗe ya ɗauko mu guda ɗaya. Na buɗe, na ɓare, na sa a bakina. Ina sa a bakina kamar yadda zan sa wannan a bakina, ka ganta. Na sa ta a bakina, na ci gaba da shan alawa ta kamar yadda na saba shan TomTom don in samu muryata ta washe. Ka ganta, ka ganta, ka ganta. Na sa a bakina, na ci gaba da tsotsa, ina sha, ina sha, muna tafiya har muka je wurin taro. To bisa al'ada ni ina cikin shugabanni, ba ma wai na Kano ta Kudu kawai ba, ina cikin stakeholders na jagorori a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya a yau. Ko a Abuja a zauren majalisa ina cikin teburin manyan 'yan majalisun tarayyar Najeriya. So lokacin da aka zo magana, mai girma gwamna ya sa min ya bani dama ni ma in yi magana. Usman, lokacin da na je zan yi wannan magana, da shigata ta alfarma da rawani na na Sardaunan Rano, na yi maganganun da nake zaton sun dace da taron. Amma tunda siyasa ce ake yi a kullum, in an ce Alhassan Ado, abokan hamayya da maƙiya da mahassada ƙoƙari suke sai sun kunno abin da zai zama ɓatanci ko tozarci akan Alhassan Ado. Ya ilahi Usman, mutumin da aka taɓa ɗaga ni a faifai lokacin zaɓe, aka ɗaga wa duk duniya ake ƙazabta min cewar na kashe mutane a wurin zaɓe na. To yanzu da na sa alawan nan a baki, gata ina tsotsa, gata, ka ganta, ka ganta. To duba harshe na.
Gaskiya ne. Ya yi blue gaba ɗaya.
To wallahi al'azimu Usman, wannan alawan ce. Amma da yake komai na Alasan sai an juya ya zama ɓatanci, ya zama sharri, shine ake ta terere da ni daga nan har teku cewar Alasan ya je gun taro yana shan wani abu mai kama da abun maye. Waɗansu ma su ce cocaine, waɗansu su ce codeine nake sha. Wannan shine abin da aka yi, suke ganin yin wannan zai iya ƙasƙantar da ni ko zai iya muzanta ni ko ya rage min daraja ko girma. Amma daga alawan nan, ni yanzu ma na mai da alawa ita zan dinga sha, tunda ta min daɗi. Ban taɓa shan ta ba sai wannan karan, amma ta min daɗi. Yanzu wanda suka yi wannan su suna ganin yanzu sun ci banza, wanda suka yi wannan suna ganin sun ɓata Alhassan Ado. Ga hadisi nan kuma yanzu ko gashi hadisi na Annabi shi ma da ke cewa ko man kana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Man kana yu'minu billahi wal
Duk waɗannan hadisai ne da ayoyin Ubangiji.
Gaskiya ne.
Amma saboda jahilai ne waɗansu, ba su ma san menene abin da suke yi ba, sun ɗauke shi su mai da shi siyasa. Yanzu wannan labarin ya kai daga nan har teku, daga nan ya kai daga nan har Niyami, daga nan ya tafi har Chadi, daga nan yamma ya tafi daga nan har Senegal. A'a, Alasan Ado yana shan ƙwaya, ko Alasan Ado yana shan codeine, ko yana shan wani abu mai kama da cocaine, kawai dan a ɓata sunana. Na sani tunda an mun sharrin da yafi wannan ɓaci, an mun sharrin da yafi wannan barna, Allah bai bari mutunci na ya zube ba.
Ƙarshe, menene saƙonka ga waɗannan mutane?
A ƙarshe, kamar yadda na faɗa, ni bawa ne na Allah. Tunda Allah da nake bautawa na kuma yi imani da shi bai wofantar da ni ba, bai muzanta ni ba, bai tozartar da ni ba. Ana yi, ana yi, ana yi, ana yi kullum, ai na zama kamar turmi ne kawai shadaka. To ni ba zan je wurin ɗan sanda ba, ba zan yi ƙara gurin gwamna ba, ba kuma zan yi ƙara wurin alƙali a Najeriya ba, walau kotun shari'a ko kotun turanci, ba zan je ba. Yau ɗin nan da nake maka magana, ina da niyya ta tafiya aikin hajjin bana a matsayina na wadda Allah ya yi alƙawarin karɓar addu'ar matafiyi, musamman wadda zai tafi aikin hajji. Ina roƙon Allah, na yi tawassali da wannan niyya da nake ita ta tafiya aikin hajji, na miƙa wa Allah wannan al'amari, wanda duk ya zama sanadi ko sila na ɓata sunana da nuna wa duniya ina amfani da wani abu mai kama da na maye ko wani abu da ake sha don ɓatanci ko rashin tarbiyya, na miƙa wannan abun ga Allah Ubangiji. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Ubangiji Allah ka.